Ruwan ƙwaila kashi na biyar. Wannan ɓangaren su Yasmin ne da malaminta. Ruwan ƙwaila kashi na biyar. Ok, ban ci ba. Get into the kitchen and get us something to eat. Na san baki ci komai ba. Bari na shiga wanka na fito. Yana ƙoƙarin juyawa ta riƙo lallausar tafin hannunsa. Ni fa gaskiya ba zan iya girka komai ba yanzu. Yadda ta yi masa magana ya yi masa mugun ɗaga masa hankali. Bai san sanda ya cakumo ta jikinsa ba. Haɗe da tura hannayensa cikin 'yan fulaninta ya hiddo su, ya ɗaura su a baki, ya dinga mata shan minti, yana lumshe ido. Sai da ya sha iya son ransa sannan ya ce, "Baby, ki taimaka ki samar mana wani abu gara na ci na ƙoshi ta yadda zan ji daɗin zuba miki zarmalu." Wani irin zirrrr ta ji a dukkan sassan jikinta. Yana gama faɗar haka ya nufi bedroom da ke cikin ɗakin. Ita ma kuma ta juya ta nufi wani corridor da ya sada ta da madaidaicin kicin ɗin tana kare masa kallo. Tana son kome na Dr. Jamil saboda yana da kyau uwa uba ga tsafta. Kome nashi a kintse yake. Gas ta kunna ta ɗora ruwan zafi. Ruwa na tafasa ta juya flask ta soya ƙwai da plantain ta jera su a faranti. Ta fito ta rufe kicin ɗin ta ajiye faranti a tsakiyar falo tana jiran fitowarsa. Jin shiru ya yi yawa bai fito ba. Ta miƙe ta nufi ɗakin tana duba agogon hannunta. Karo suka yi da shi a bakin ƙofa yana ƙoƙarin fitowa falon. Ya janyo ta ta faɗo jikinsa. Ya zage hannuwansa duka a jikinta yana ƙoƙarin fito da zunduma-zunduman 'yan fulaninta. Abincin fa dear? Ta tambaye shi. Bar abincin nan tukunna baby. Bari na fara da gurza ki sai na dawo kan abincin. Dan ganinki yanzu ya sa na ji ban iya cin komai in ba dai in miki marke ba. Sumba yayi ta saman 'yan fulaninta ya shiga yi. Yana buɗe mallin rigarta, yana ɓalle maɓallin rigarta har ta ɓalle duka zunduma-zunduman 'yan fulaninta kuwa suka bayyana. Ya zura musu maitattun idanunsa yana kallon su kafin daga baya ya shiga sarrafa ta. Nishi kawai take da iyakacin ƙarfinta yayin da shi kuma ya dage sai malmalan 'yan fulaninta yake yana sarrafa mata lips yadda ya kamata. Wanda ya ji ya ci ya ƙoshi, wanda ya ci ya ji a hankali ya ɗage bujenta ya sauke baki a kan gusun nan ya fara mata shan minti. Wani irin yar ta je gaba ɗaya ayarin jikinta mai kama da wani shocking. Baby please, ka min marke please baby, ka fara mana don Allah. Gusuna yana missing sinana. Nishi kawai take yi. Shi kuma sai tsalar gusun nan yake cike da jin daɗi yake sha mata gusun nan kamar ya samu sweet. Ash, osh baby, ah, kar ka bari ina son yadda kake shan shi. Abin wayyo, abin da Yasmin ke faɗa kenan tana sake ƙanƙame shi. Shi kuwa sai ƙara sarrafa ta yake a hankali har sai da ta gama fita hayyacinta. Gaba ɗaya jikinta sun amshi saƙonninsa. Sannan ya saita zarmalun nan kan bedin nan ya dinga karkaɗa mata shi a hankali. Ruwan daɗi na siyayowa daga gusun nan. Ai ko take Yasmin ta saki wani ƙarin daɗi. Wayyo Allah di please ka fara mana. Kar ruwan gusun ya ƙare dai. Ƙasa ya yo da zarmalun nan ya saita tsakiyar yadda yake so yana ƙoƙarin nusa mata shi a nitse a hankali. Da fari abun ƙin shiga tayi saboda Yasmin na da tsukakken gaba. Wanda hakan ya sa Dr. Jamil ke ƙara nacinta kullum har yake jin rabuwa da ita tamkar rabuwa da rayuwar shi ne. A hankali hankali ya dinga nusa kan zarmalun nan murɗaɗɗiya. Ta lumshe idanunta tana sauke har sai da ya fara wucewa duka. Ta lumshe idanunta tana sauke nannauyin ajiyar zuciya tana furta di a hankali. Baby me, baby na me kuma ya saura. Oh please ka gurza. Ai ko kamar wani mayunwacin zaki ya shiga bunka mata zarmalo wanda take jikinsa har ƙirjinta wani irin gurza yake mata na fitar hankali. Sai yayi sai ya kamar zai hidda sai ya sake mayar da zarmalun nan wayyo. Haka ya dinga sarrafa ta har ƙarshe zarmalun na cikin gusun. Ya kamo ta zaune yana ƙoƙarin hiddawa. Farar rigar jikinta gaba ɗaya yanayinsu ya canza wani irin sumammen daɗi ne kawai ke kaiwa ƙwaƙwalwarsu. Farmaki yayi da jefar da rigar gefe sannan ya jawo ta. Ya jawo ga ƙugun nan gefen gadon nan ta yadda zai daɗin suburbuɗa mata zarmalo. Minti 10, minti 30 har awa ɗaya Dr. Jamil na aikin suburbuɗa ma Yasmin zarmalo ba tare da ya kawo ba. Hannaye ta kai saman ƙirjin shi ta riƙo shi, ya riƙo kan 'yan fulaninsa wayyo Allah di kana da daɗi sosai. Akwai kuwa namijin da ya kai ka daɗi kuwa? Bakinsa ya kai cikin kunnenta.
Ya fara mata magana, duk daɗina baby ban kai ki ba wallahi. Kin ji kuwa yadda nake ji na kuwa? Wayyo yana da kin ji yadda nake ji na kuwa? Ina ji na ne kamar ina saman gajimare ne. Dan Allah idan kin dawo daga makaranta ki same ni a ofis. Ina buƙatar sake gurzan gusun nan, kin ji baby na? Ta ɗaga masa kanta da ƙyar, wani irin cakuma ya mata da iyakacin ƙarfinsa ya haɗe ƙafansu wuri ɗaya. Ya haɗe ƙafafuwan wuri ɗaya. Wuyanta ya dinga zuba mata zarmalun nan, haba malam. Cikin sauri-sauri yana nishi da iya ƙarfinsa. Na gurza fiye da haka baby. Na gurza ki, na miki marke fiye da haka baby. Kai kawai ta iya ɗaga masa saboda babu bakin magana. Talk to me please, ina buƙatar jin muryanki. Shall I continue? Yes, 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 yes dear. Ha, daga nan ya ƙara mata marke. Ya ƙara buga mata shi. Jikinta na rawa. Kin yi realize ne baby? Kin kawo ne? Shh, shh, zan yi. Wayyo Allah, kar ka yi yanzu please dear. Don Allah kar ka yi yanzu, kar ka hidda, kar ka hidda. Kar ka hidda. Hidda zarmalon yayi daga gusun ya ɗan karkaɗa kan saboda baya son ya kawo ruwa yanzu. Haka ita ma baya son ta fitar saboda lokacin gaba ɗaya ta gama ɗimaucewa. Wayyo Allah na please, me yasa ka cire ni dear? Cikin rawan jiki ya ce zan mayar miki mana, zan mayar dear. Har jikinsa na rawa ya sake zankaɗa mata zarmalo. Kusan awa ɗaya da wasu mintoni, da wasu 'yan mintoni, da wasu 'yan mintinoni Dr. Jamil na buga ma Yasmin zarmalo sannan ta siyayo da ruwa sha a saman zarmalon nan ba tare da shi kuma ya kawo ba. A hankali ta soma tutture shi tana nishi. Ya yi zaman dirshe tare da rungumanta. Ko ina jikinsa rawa yake. Baby yana buga mata sumbatu ko ina. Baby please idan kin taso daga makarantar ki same ni a ofis, kin gani har yanzu ban fitar da ban kawo ba fa, kin ji kan baby? Muryar ta hankali ta ce kar ka damu dear. Zan zo saboda ni ma zarmalonka ba ta ishe ni ba. Ɗaukar ta yayi cak sai cikin bayi tare suka yi wanka. Cikin minti 10 ta shirya kanta saf saf. Cikin shirinta na zuwa makaranta a hankali ta sulale ta bar gidan. Ta bar gidan don kar idon wani ya ganta ta nufi ɗaukar darasi. Za ku yi mamaki idan kun ga yadda Yasmin ta tsura malamin da ke ɗaukar su darasin Turanci idanu. Za ka rantse da Allah karatun take ɗauka, wanda a zahirin gaskiya tunanin da nan da tunanin zabgegiyar zarmalun nan take yi. Allah Allah take a tashi ta samu ta je ta same shi a ofis ɗinsa. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tashar namu mai albarka ta Taskar Mata, please ku danna mana subscribe saboda samun shirye-shiryen da zarar mun ɗaura. Ina so a kai mana subscribers ɗin nan 1000 ne. Please ku sharing sannan ku subscribe sannan ku gayyaci 'yan uwa duk wanda yake da buƙatar jin Hausa novel masu daɗi na soyayya da na rayuwar ma'aurata. Wannan tashar namu za ta dinga kawo muku shiri a koda yaushe. Amma please ku danna ku jimre ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa sannan ku yi sharing.